أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, ‘yan uwa musulmai masu sauraron mu a wannan lokaci, ina mana gaisuwan addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa, kamar yadda bayanai ya gabata, na yi mana fatan alkhairi dangane da watan azumin Ramadan. Har yanzu a madadin wannan ƙungiya tamu mai albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ina kira ga dukkan al'umman musulmi, musamman 'yan kasuwa, waɗanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanya su suka zamanto 'yan kasuwa ne masu amana, masu nagarta, kuma musulmai. To ga watan azumin Ramadan ya zo, wanda muna dab da shiga cikin watan azumin Ramadan. 'Yan kasuwa, ina kira gare su, su zamanto masu tausayawa, su zamanto masu wato ƙoƙarin kawo sauƙi ga al'ummar musulmi baki ɗaya cikin wannan watan azumi na Ramadan. Ba musulmai kawai ba, har waɗanda ba musulmi ba su gane cewa mun shigo watan azumin Ramadan, an shigo wata mai albarka, an shigo watan musulmi. Waɗanda ba musulmai ba, lokacin ibadansu sukan yi abin da ake cewa bonanza don su rage farashin abubuwa. Don haka mu musulmi mu ne muka fi cancanta da mu kawo rahama da tausayi, domin addininmu addini ne na tausayi. Abin baƙin ciki ne, abin damuwa ne a ce lokacin Ramadan kaya farashinsa ya fi hauhawa, wanda mafi yawan 'yan kasuwan Najeriya, mafi yawansu musulmai ne. Don haka ina kira ga manya-manyan 'yan kasuwa, attajirai da ma ƙananan 'yan kasuwa, kowa ya yi abin da yake iya yi don kawo sauƙi ga al'umman musulmi da ma waɗanda ba musulmi ba cikin wannan wata, su gane su waɗanda ba musulmi ba cewa musulunci akwai rahama kuma akwai tausayi. Sannan 'yan kasuwa ku gane cewa al'ummar musulmi akwai masu raunin da ba za su iya tashi su kai su kawo ba cikin watan Ramadan kamar yadda suke yi kafin Ramadan wurin kaiwa da kawowa don neman abinci. Don haka muke kira ga 'yan kasuwan musulmai a sassauta farashi na ainihin wato kayayyaki na abinci a cikin watan azumin Ramadan. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, "Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama." Ku tausayawa waɗanda suke bayan ƙasa, sai Allah ya tausaya muku. Kenan idan kuka nuna tausayi a wannan wata mai albarka, sai Allah kuma ya tausaya muku. Allah yana son masu tausayi, Allah yana son masu tausayawa. Sannan bayan nan ina kira har yanzu ga masu hannu da shuni, a tausayawa marayu, a tausayawa sauran waɗanda ya kamata a ce an tausaya musu a cikin wannan watan azumin Ramadan. Akwai talakawa. Shi yasa ƙarƙashin wannan ƙungiya tamu muka fidda wani tallafi na musamman, wani gidauniya na musamman don tausayawa marayu da masu rauni a cikin al'umma. Muna kiran wannan NGO da suna FEEDS, ma'ana da Turanci Families in Difficult Circumstances Support Scheme. Mutanen da, wato gidaje ko iyalai da suke cikin rauni da wahala, ya za a tallafa musu? Saboda tausayawa maraya na cikin abin da manzon Allah ya yi umarni da shi, ya ce da ni da mai tausayawa maraya kusa muke a cikin gidan aljanna. Don haka ashe kenan in ka tausayawa maraya a irin wannan wata mai albarka, Allah Maɗaukakin Sarki zai tausaya maka. Wannan ƙungiya shekara da ya gabata, jihohi da dama an yi irin wannan gidauniya. Mun ɗauki misali jihar Kano, jihar Adamawa, Sokoto, Niger da sauran wurare duka, Katsina, duk an yi irin waɗannan gidauniya na tallafawa maraya. Don haka ina kira ga 'yan ƙungiyar nan a ko'ina suke, Su tayar da wannan gidauniya na tausayawa marayu. Kuma marayun nan kawai ba wai sai lallai waɗanda suke ƙarƙashin ƙungiyarmu ba, ko marayun wane ne, in dai musulmai ne, muna kira da a tausaya musu. Ya zamanto maraya a cikin watan azumin Ramadan, kuma ranar sallah da ake fita ake kwalliya zuwa idi, ake cikin jin daɗi, yayin da iyaye da 'ya'ya suke fitowa, a ga kuma marayu su ma sun fito cikin kwalliya da jin daɗi ta hanyar wannan ƙungiya tamu ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, an tausaya musu. Saboda haka Allah da kansa cikin Alkur'ani ya yi umarni da tausaya wa ainihin wato maraya da kuma wanda yake ba shi da hali. Don haka ina kira gare mu da 'yan kasuwa da sauran ma'aikatan gwamnati waɗanda suke da hali, ko ina duk inda ake tafsirin wannan ƙungiya, akwai inda muka assasa yadda za a tallafa wa marayu da masu rauni wurin ciyar da su. Da fatan 'yan uwa za su yi amfani da wannan dama domin wato tallafawa wannan gidauniya na musamman don tausayawa marayu da sauran talakawa a cikin wannan wata na azumin na Ramadan. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da ikon taimakawa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa ayyukan da muke su zamanto karɓaɓɓu a cikin wannan wata na Ramadan, ya zamanto mun tuba zuwa ga Allah har bayan Ramadan kuma mu kasance mutanen kirki da za mu ci gaba da kyautata ayyukanmu. Allah shi taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
All across ocean and land.